Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Umma ta taimaka wa Safna. Inda kuma bayan ta dawo ɗaki take gaya wa Abba irin aika-aikar da Akram ya, inda ya ce Allah ya shirya. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Umma ce ta amsa da amin, ta shiga ɗora Safna tea mai kauri da snack ta kawo mata. Lokacin Safna ta fito ta goge jikinta, ta sauya kaya. Ta gabatar da sallah, sannan ta zauna a kan kujera tana mai ne fuska, saboda yanayin da take jin jikinta. Umma ta kula da hakan, don ko sallar da ta tana lura da yadda take yi. Da alama jikin nata babu daɗi. Hakan ta matsa mata sai da ta sha tea sosai da snack ɗin shi ma ta ci. Suna gamawa Umma ta ce za su je asibiti a duba ta a bata magani. Bata yi musu ba suka fito. Ko da suka isa asibitin, wata nas ce ta duba Safina, sai da ta yi mata ɗinki saboda yanayin yanda ta ji ciwo. Safina ta ci azaba har kuka ce kamar za ta shiɗe. Nan da nan zazzaɓi ya mugun kama ta. Bayan sun gama, likita ya zo ya duba ta, ya rubuta mata magunguna. Sannan suka tafi gida. Ya ce ta huta a gida domin akwai buƙatar hakan. Haka suka siyi magani suka koma masaukinsu. Umma ta bata maganin ta sha ta kwanta. Umma ta zauna gefen gadon tana mata nasiha akan sabuwar rayuwar da ta samu kanta. Saboda ta ci kuka mai isar ta, sannan Umma ta lallashin ta har ta yi shiru. Barci ne ya ɗauke ta, haka Umma ta ci gaba da kulawa da ita. Don ranar ma a ɗakinta ta kwana, tana ba ta taimakon duk abin da take buƙata. Safina ba ƙaramin jin daɗi ta ba a ranta, ko ba komai ta san tana da babban matsayi a zuciyar Umma. Sai take mata kallo kamar mahaifiyarsu. Ta san ta kuma samun sabuwar uwa ɗaya tamkar da goma. Ko da na minti ɗaya Umma ta ƙi bari ta yi tunani. Sai ta yi mata hirar shirman su Tima da Mina. Hakan ne ya ringa sa ta nishaɗi. Sai dai can ƙasan zuciyarta tana son sanin waye mijinta wanda ya mata irin wannan rashin mutuncin, ko tausayi babu, kamar wata dabba. Tabbas tana yi mashi kallon azzalumi, kuma san bai ɗauki halayyar iyayensa ba masu karamci. Akram a ɗakin jiyarsa ya kwana, babu wanda ya je gunsa daga Umma har Abba, domin ya ɓata musu rai sosai akan yadda ya nuna ko in kula da ɗiyar mutane. Shi ma san bai kyauta ba, amma yana ganin in dai Safina ce ba zai iya tankwara zuciyarsa ba akan mugun tsanar da ya mata. Likita ya samu kyakkyawan sakamako akan gwajin, domin aikin da aka yi wa Akram ya yi kyau, ya ba da result mai kyau, wanda lafiyar da ya samu har yana son ya yi yawa, tun da gashi abin da ya yi wa Safina, aika-aikar da ya mata har da ɗinki. Ya kira Abba, ya je ya same shi, ya bashi tabbataccen bayani wanda ya sanya Abba ya ji daɗi sosai, har ya mishi kyauta mai tsoka. Ita ma Umma ko da ta ji ranta ya yi fes, ta kuma ƙara gode wa Allah. Abba ya ce su fara shirin komawa gida, yana so kar su wuce kwanaki 5 a garin. Haka kuwa aka yi, suka fara shirin komawa gida. Har lokacin Umma ke kwana da Safina, bata sake barin Akram ya zo inda take ba. Shi ma kuma hakan ya yi mashi daɗi. Can ɗakin jinyarsa yake kwana don kwata-kwata baya ƙaunar sake ganin Safina. Ɓangaren Safina kuwa, har lokacin bata san waye mijinta ba, sai dai tana yawan jin Umma na ambata Akram. Sosai lamarin ya yi tasiri a zuciyarta, ta shiga tsoron kar a ce Akram ɗin da ta sani ne, duk da ta jima da soyayyarsa a ranta, sai dai tana tunanin irin zaman da zai kaya a tsakaninsu, don ko kaɗan bata taɓa ganin alamun santa tare da shi ba. Don duk haɗuwarsu cikin zafi yake mata magana tare da hukunci, ko dariyarsa bata taɓa gani ba. Hakan yasa ta kosa ta ga waye mijinta, ko za ta samu salama daga zulumin da zurfin tunanin da take yi a kansa. Bayan kwana 3 sun gama shiri, washe gari ne jirgin su zai tashi zuwa Najeriya. Tuna Abba ya kira gida shaida musu dawowarsu a goben. Mutanen Abuja suka hallaro zuwa Kaduna don shirya tarbar su. Umaira da Anti Mimi tuni suka rankayo zuwa gida saboda su taya su Mami shiryawa matafiya lafiyayyen abincin tarba.
Bayan sallar magariba Umma ta fita tare da Abba don yin siyayya, suka bar Safina a ɗakin Akram. Ta gama haɗa kayanta a sabon trolley ɗin da Abba ya siya mata. Ta shiga wanka tare da ɗoro alwala, ta fito da wata tawul tare da wani ƙaramin towel tana goge ruwan jikinta. Ta juya baya tana kallon kanta a madubi, sai ga Akram ya turo ƙofar ya shigo. Saboda ɗakin a buɗe yake bata rufe da ba da za ta shiga wanka. Shi kuma ya zo haɗa kayansa ne don ya san babu mai haɗa mishi, saboda su Abba sun ɗauki fushi sosai da shi. Gaisuwarsa kawai suke amsawa. Duk da ya damu da yanda suke mishi, bai sa ya sauko daga dokin fushin aura masa Safina da suka yi ba. Safina bata jiyo ba, zatanta Umma ce. Ta ce, "Umma, har kun dawo? Na ga ba ku daɗe ba." Akram tun da ya shigo ya kafe ta da ido, jin ta yi magana sai bai amsa mata ba. Da sauri ta jiyo a ɗan tsorace don ta ga waye ya shigo mata. Wani mugun faɗuwar gaba ta yi wanda ya sa tuwal ɗin hannunta ya faɗi ƙasa. Ta dafe gefen zuciyarta da yake harbawa da ƙarfi kamar zai faɗo ƙasa. Idon ta kama akan nasa, ta zaro su waje cike da tsantsar razana. Shi ma ita yake kallo, kallon fuskar ta yake yi, fuskar shi a ɗaure kamar an aiko masa da manzon mutuwa. Sai dai kuma gabansa ne ya shiga dukan uku uku. Ganinta a haka ya ji wani iri. Zuciyarsa ta shiga harbawa, amma haka ya danne ya wani basar. Safina durƙushewa ta yi akan gwiwarta domin kafarta ta kasa ɗaukar ta saboda rawar da jikinta yake yi. Ta gama gigicewa ganin Akram a zahiri wanda take zargin tabbas shine mijin da take aure. Har suka haɗa shimfiɗa ɗaya. Akram don guntun tsaki ya ja tare da shigowa cikin ɗakin sosai ya isa wajen wardrobe ɗin. Ya shiga shirya kayansa a trolley ɗinsa. Safina tana nan a tsugune ta kasa kwakwaran motsi. Sai da ya gama tsaf kafin ya ja shi gefe. Ya tattaki zuwa gabanta. Ta saurin rintsa ido saboda tsananin razana da take ciki. Ya tsuguna tare da ɗago haɓarta ya shiga kallonta. Cikin tsana ya soma magana cikin kakkausan murya. "Sai ki gode wa Allah tunda kin yi nasarar mallaka ta. Amma ki sani sai kin gwammace mutuwa da rayuwa tare da ni. Sai na ɗanɗana miki azaba da kunci mara iyaka. Ki sani ba na son ki kuma ba zan taɓa son ki ba. Kawai dai zan ci gaba da biyayya ga iyayena na zauna da ke a matsayin matata kuma baiwata. Domin kin san na fi ƙarfinki, ni ba ajinki ba ne. Kawai kaddara ce ta haɗa mu, kuma ita ce za ta raba mu a nan gaba. Don ba na tunanin zan iya jure ƙare rayuwata tare da ke. Ki sanya a ranki zaman gidana da zaki tamkar kurkukun azaba ce da wahala mai tsanani mara kamun kai. Saboda tsabar lalacewa kika baro ƙasar ki kika zo nan yawon ta zubar. Saboda kike kowa, wallahi na tsane ki." Ya ture ta ta faɗi zaune wanda tuni idanuwanta sun shiga bulbular da hawayen bakin ciki. Haka ta buɗe jajayen idanuwanta ta sauke su a kansa. Gabansa ne ya faɗi domin wani abu ya ji ya yi mugun tsarga mishi tun daga babban yatsan kafarsa har tsakiyar kansa. Iskar bakinsa ya busar a kan fuskarta wanda ya sanya idonta ya kaɗa ta limshe su, sai kuma ta sake buɗe su ta ci gaba da kallonsa cike da tsantsar mamakin mugayen kalamin da ya gaya mata. Miƙewa ya isa bakin ƙofa ya sanya ki, sai ya dawo ya so inda take ya kama hannunta ya ɗaga ta, ta miƙe tsaye ya ja ta zuwa gado ya tunkuɗa ta ta faɗa. Babu inda jikinta baya rawa, ta rintsa ido tare da sadakarwa don ta san babu mai cetonta sai Allah. A zuciyar take tunanin wato kenan kawai ta wannan ɓangaren take da amfani. Babu tausayi babu komai, kamar yadda ya mata a ranar farko hakan yayi. Cike da mamaki take kallon sa, da ta san shi mutum ne mai saukin kai ga taimako, amma me ya sauya shi lokaci guda haka? Ko dai ba Akram ɗin da ta sani ba ne? Zuciyarta ta shiga tambayar ta amma babu amsa. Shi ko yana gamawa miƙe ya je wanka ya fitarsa, ya bar ta tana fitar da kwallar azaba. Fitar shi bai fi da minti 8 ba su Umma suka dawo. Tana ajiye kayan da suka siyo ta faɗo ɗakin. Tun a bakin ƙofar take jin nishin kukanta. Cikin sauri ta isa bakin gadon tana ƙoƙarin yaye mata bargon ne saboda ta saurin riƙewa tana ƙara fashewa da sabon kuka. Nan take Umma ta fahimci komai. Ajiyar zuciya ta sake tare da tsantsar jin ɓacin ran abin da Akram ya yi. Tana ta kafa kafa da ita ne sai sun koma tare kafin zai kuma samun Safinar, amma ashe fitarsu ya samu hanya. Guntun tsaki ta ja ta wuce toilet ta haɗa mata ruwan ɗumi ta dawo ta tashe ta ta ce ta je ta yi wanka. Ba musu Safina ta lalubo tawal ɗinta da ke kan gado ta ɗora.
Ta sauko a hankali ta je ta faɗa ban ɗakin. Umma ta shiga kallonta cike da tausayawa.
Wanka ta sosai kamar yadda Umma da farko ta nuna mata. Ta fito ta ɗauko kaya Pakistan ta ɗauka, ta sa ta yafa mayafin a kanta. Ta zauna a kujera tana mai da numfashi, don gaba ɗaya jikinta babu ƙwari. Umma ce ta zo ta kawo mata tea da take away na abinci. Da ƙyar ta iya shan tea ɗin ta samu ta yi sallah da tafa ta koma ta kwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta cike da tunani barkatai. Ganin ta yi bacci ya sa Umma ta koma ɗakin su, ba ta yi yunƙurin faɗawa Abba ba. Ta bari sai sun koma gida inda za ta ji daɗin hukunta Akram akan Safina, dan ba za ta ɗauki wannan iskancin ba. Washe gari da safe suka fito harabar asibitin gaba ɗaya da kayansu. Shigar doguwar riga Safina ta yi brown colour, ta yani kanta da mayafin kayan. Akram manyan kaya sa, shadda ash colour, ya sha aiki da farin zare tare da sanya hula. Baƙar dara, takalmi ko ba ya sa. Sai kamshi yake zuba, sai dai fuskarsa babu walwala. Abba shi ma manyan kaya sanya har da malin malin. Da gani dai mutanen Najeriya ne kuma Hausawa. Umma atamfa ta sanya da hijabinta a cream colour. Haka suka yi bankwana da likitocin asibitin tare da mutanen ciki. Suka shiga motar asibitin aka wuce da su airport. Suna isa ba jimawa suka shiga jirgi tare da kayansu. Safina tana kusa da Umma, Akram kuma yana kusa da Abba. Haka jirgin su ya lula sararin samaniya zuwa ƙasa Najeriya. A Lagos jirgin su ya sauka, Abba ya kira ya sanar da su Baba. Nan da nan suka shirya suka isa filin jirgin Kaduna don jiran isowarsu. Ba bata lokaci suka ƙara shiga wani jirgin da zai sada su da Kaduna. Minti 30 jirgin su ya sauka, suka fito aka gama duba kayansu. Sannan suka rankayo zuwa waje. Safina ta ja kanta ta ɗan rufe fuskarta, sai a saitin Mina da Tima suka ruga suka rungume Umma suna murna har da kuka. Su Abba suna dariya. Amir kuwa ya isa wajen Akram ya rungume shi yana murna. Akram ɗin ya ɗan saki fuska, amma a zuciyarsa yana jin wani irin game da aminin nasa. Haka suka isa wajen mota, Umma ta kamo hannun Safina suka shiga baya a tare da su Tima. Dukansu suna mamakin ganin ta, sai dai babu wanda ya ga fuskar ta ko ya tambaya game da ita saboda murnar dawowarsu lafiya. A jere motocin suke tafiya guda uku. Nasu Umma daban, Abba da Baba Kamilu da Abban Amir daban, sai nasu Akram, Amir da Umar yayan Abida su ma nasu daban. Duk direbobi ke jan su. Suna isa gida suka tadda su Mami, Ammi, Mama, Anti Mimi da yaranta. Abida, Humaira suna tsaye curko-curko suna jiran isowarsu. Bayan motocin sun gama fakin suka fito, da gudu Humaira ta rugo ta je ta rungume Akram. Sai ta fashe da kukan murna ganinsa. Haka ya shiga lallashinta yana buga bayanta akan ta yi shiru. Zame jikinta ta yi ta kama hannunsa suka wuce babban falon Abba. Gaba ɗayansu duk suka zauna suka shiga gaisawa da barkar samun nasara a aikin da aka yi wa Akram. Safina dai tana gefen Umma ta kasa cewa komai, dan wani faɗuwa gabanta yake yi jin murya Amir da ta yi tun a airport. Tsoro ya gama cika ta, tana da Allah ya sa ba shi ba ne. Mami ce cikin kulawa ta ce, "Umma, ina kika samo mana diya ne? Na ga kamar tare kuke." Murmushi Umma ce ta shafa kan Safina ta ce, "Safina, ki buɗe fuska ki gaida iyayenki da yayinki kafin an jima mu gabatar musu da ke." Safina ji ta duk jikinta yayi sanyi, shi ko Amir ya kafe ta da ido jin an ce Safina, duk ya kosa ta buɗe fuskar ya tabbatar wace da wacce yake zargi ce. Cikin sanyin jiki Safina ta zare mayafin fuskarta ta ɗago kai cike da fargaba. Aikan ta ce wani abu Amir ya miƙe a zabure yana ambaton sunan ta. Tuni ta kai kallon sa gare shi tana kallon sa ita ma cike da tashin hankali. Ai su ma su Tima sunanta suka shiga kira dan sun gane ta sosai. Sai falon aka shiga kallon kallo. Tsaki Akram ya ja ya miƙe ya bar falon ba tare da ya ce uffam ba. Sai duk kallo ya koma gunsa har ya fice a falon. Mami ce ta katse shirin da kallon Amir ta ce, "Amir, lafiya dai ko?" Koma ya zauna ya sosa kai. Tima ce ta bata amsa da cewar, "Mami, ita ce fa Safina 'yar gasar kyau da take Abuja wacce ya Amir yake so." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.